Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah. Wani guntun wato episode ne na open discussion, kuma question ne da kuma answers. Duk inda kake saurara wannan lokaci, ina fata kana lafiya. Wato akwai wani bawan Allah da ya shi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wato wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhidi. Ya rasu kuma Allah ya yi mishi rahma. Wannan bawan Allah, wasu sun turo wani sako to Qibla FM da sunan shi, wai an ba su wani sako. To gaskiya an ba su, ba su fada wane ne ya ba su saƙon nan. To in ka duba abin da suke cewa an ba su na saƙon, abin bai add up. Akwai tambayoyin da ya kamata a amsa kai, amma shi kaga an dibiya sunan malamin nan, alhali malamin kuma ba shi da rai. To shi sa abin nan kuma bai look clear, bai fito yadda ya kamata ya fito. Shi sa abin da muke so mu yi wannan lokaci ne, duk wanda ka ga an baka wani sako ko an ce a'a, ana son Qibla FM ta yi wani abu ko ta amsa wani tambaya, to ga dama yanzu nan ka kira namban Qibla FM yanzu nan, ko ka kira waɗanda suka baka saƙon, kakkigan suna yada saƙon, ka gaya musu yanzu yanzu nan muna nan kai tsaye on Qibla FM, su zo da wannan saƙon nan da yake ya gano marigayi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ya so kai tsaye mu ba da amsa, mu yi tambayoyi, wato masu sauraro ku ji amsan nan kuma ku ji tambayoyin nan. Amma abin da za ka zo a ce an baka sako ka kawo Qibla FM, alhali me wannan saƙon shi bai fito yi magana, yana buyewa, to wani abu na nan da yake bi da ba kamshin gaskiya ciki. Yana da very very important, very important. Duk lokacin da yake ka san kana kan gaskiya, kana yin abin ka kan gaskiya, in aka ce ka yi bold ka kira Qibla FM, ka zo ka yi magana da bakinka, ka amsa tambaya da za a yi maka, ka kare wannan abin da kake fadan. She ba ka yi wannan bold ba, to ba mu da lokacinka kuma kenan, ba mu da lokacinka. Amma kai ka amsa tambayoyin nan, ka ba da answers nan, ka make sense, abin yayi reasonable, to wannan lokacin ne za mu ce kamar kana da good point. Shi yasa yanzu yanzu nan wasu da suka ci an ba su sako koko sun ji wani magana game da wato Dr. Idris Abdulaziz, ko wannan magana da sunan shi ake yi. To inda ka ji wannan saƙon, ka gaya musu yanzu yanzu nan muna nan kai tsaye on Qibla FM. Me shin ko waɗanda suke ba da wannan sako, ka gaya musu Fuad Umar yana nan kai tsaye fa, su zo su yi magana, su amsa tambayoyin nan, sannan su miko saƙon. Kun ga adalci kenan ko? Amma ba za ka je ka ba wani stranger, wani ma yana nan wai shi na zama daga Ghana ne, wani ba shi sako ya ce wai turo ma Qibla FM. Na tambaya waye ba da sako, shi dai bai sani ba. Na ce ka gani ko? Ka gan wannan duka ba gaskiya ciki. Abin nan ga mu nan kai sai yanzu nan. Shi yasa yanzu duk inda kake saurara, ka kira ka gaya musu Fuad Umar muna nan on Qibla FM. Ban son yi maganan nan too much, dai an sun zo za su amsa tambayan nan. Waɗanda suka ce suna aika ma Qibla FM saƙon nan, ga mu nan, na ce a kawo saƙon, domin yanzu ga za a yi abin nan ni karara, a warware maganan nan yadda ya kamata, tambaya ɗaya bayan ɗaya, a ji amsoshinsu. In amsoshin suka fito, to wannan ya nuna duk wanda ya turo wannan saƙon nan yana da point, kuma yana da good wato defense, yana da abin da zai kare kanshi da shi. Yanzu yanzu da muna nan ku muke jira, kiran muke jira yanzu, kiran muke jira yanzu. Yasa duk waɗanda suka saura wai sun turo sako suna neman Fuad Umar, ana neman ka, ana gashi na Fuad Umar ya bayyana, gashi nan nan. Yasa yanzu ka kira, ka kira yanzu nan, ku kira kai da kuma kaga an baka wannan saƙon nan. She aka gama wannan guntun shirin ga she gagan ba wani cikin ba wanda yake wanda ke ƙarƙashin abin bai yayi bold ya zo amsa wannan abin, baka san kaman ba shakka ana yaudara ne da kuma 419 da sunan Dr. Idris Abdulaziz. Ka san kaman shi kenan. Shi yasa in dai ba haka nan ba ne, wanda ke bayan wannan saƙon nan da suka ce suna neman attention Fuad Umar, ga Fuad Umar ya yi sallama, yana nan kai tsaye on Qibla FM, ya ce wai a kawo wannan tambayan nan.
Very good. Ga wani kiran nan, mu je kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sunana Bashar Alhassan Ibrahim daga Kano.
Daga Kano. To, dan wa ka ce ya sunanka?
Sunana Bashir Alhassan Ibrahim daga Kano.
To, Malam Bashir, barka da warhaka on Cable FM. Me kawo ka? Kai ma an baka sako ko?
Barka da warhaka.
To, muna jin sako. Na.
A saƙon da zan bayar wanda ya danganci Dr. Idris Abdulaziz.
Rahimahullah.
Rahimahullah shine wato tun a duniya inda za ka yi mutum sharri za ka gani. Yanzu wancan mutumin, wancan dattijan na garinmu, ko in ce tsohon na garinmu, da ya mishi wannan sharrin a lokacin kadiyar shi 2023 na ya ce ko annabi, duk da a lokacin ma bai ma ce ko ɗin ba.
A dawa Wannan wanda ya ci ba wannan yawan nan, wai wani sako ne aka ce an ba wasu wai domin mu mun doki wani mataki kan Dr.
ya zo ya ce ko.
Idris. Wannan magana aka yi bawo.
Ko?
Aha, shi yasa na ce su zo da wannan magana yanzu yanzu nan ba. She mu zo mu duba wai batun wai Kibla FM mun bari ayi ma Dr. Idris wani abu. She na ce ya kamata su zo da wannan saƙon na yanzu. Ka gane ku? Ya so da wanda suke karɓar wannan saƙon wai ba su san wanda ke tura musu ba. Shi yasa yanzu muna son su zo da shi. Ka gane ku?
To ai Mr. Fuad, za a zo da abin da babu shi ne?
Da zo da abin da babu shi ne. Shi yasa muke jira, domin kaga shi wannan bawan Allah ya rasu, Allah jikan shi. To duk wanda zaka doki sunan shi kai wani yaudara da 419 da shi, ba kan da zaka yi da mu mu baka goyon baya. Ko kai wane ne?
Babu.
Babu. Shi yasa wannan saƙon nan da aka ce an bayar ana neman attention Fuad Umar. Gani nan na zo na bayyana na ce a kira. To waɗanda suke yada wannan saƙon nan da sunan Dr. Idris da kuma sunan masallacin shi. Ni inda su ne su zo su yi maganar nan su ce kamar su ne, shehu musu tambayoyi. In ba su bane kuma ta su janye wannan saƙon nan, tunda ba za su iya su kira su amsa tambaya su kare kansu ba. Ka gane ku?
To ai Mr. Fuad, Mr. Fuad, ban tare numfashin ka ba, ba yanzu ka fara shirin nan ba, ina ga na hau na sami na hau na ga live ɗinka bai wuce sakan 17 ba ko zuwa minti 1 na kira.
Gaskiya ne.
To daga nan idan za ka ƙara awa 10 ba wanda zai zo da wannan zancen, sai dai a gefe a yi magana. Amma saboda ba wanda zai iya defend ɗin shi.
Ba wanda zai defend wannan abin nan. Allah saka maka da alkhairi dan wa. Kun gan abin da ke cikin ne dan wan shine abin da ya faɗi nau. Ba kai ka defend wannan abin, domin abin in ka zo ka kuskura da ka defend, ta yaudaran nan da ake yi da sunan Dr. Idris ya bayyana. Ya bayyana karara. Shi yasa ne yanzu nan gashi na wayan mu na abude. Me ya kamata mutum ka yi? She ka kira ka zo wannan abin nan da kuka ce an yi wa doctor, she a yi tambayar nan mutum ka justify abin da ka yi nan kamar ba yaudara ba ne. Domin har wa yau waɗanda suka ce an ba su wannan saƙon nan, ba wani cikin su da shiga da ya sunan wanda ya ba da saƙon, shi da su ce wai an sa sunan Dr. Idris da koko a an sa sunan wato makarantar shi kai. To amma wane ne mai shi? Mai shi ya bold ya fito. Wane ne mai shi? Wannan ni ban so wani wasanni. Wane ne mai shi nan? Mai shi ya bayyana ya fito, shi a ce kaman ga wani nan ya fito. Amma ku alkalai kun ga yanzu nan sun shuru, ba su zo su kare kansu kan wannan abin nan. What yana da very telling. Shi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda yake yanzu nan Darussalam, wata da yake buƙata. Amma mutum kai ka doki sunan shi ka ce za ka ci ka sha da shi, ka yi wasu haka haka da shi, yaudara ne. Yaudara ne. Sai dai ka zo ka amsa tambayoyin nan da muke da shi da zai wanke ka kaman ba wannan ba ne. In ba haka ba, wannan ba har wa yau fa muna fama mu gane wa ke yada wannan abu, wane ne. Wani ya turo muna kan WhatsApp, wato number Cable FM. Na tambaye shi wane ne, bai san me shi ba. Amma wani ya gani ne. To yanzu ku da kuke bayan abin, ko kai da kake bayan abin, she ka kira yanzu nan kan Cable FM kai tsaye. Kun ga adalci kenan o. Adalci kenan, domin akwai masu hankali waɗanda yake suna sauraro, waɗanda yake za su auna abin su ji maganan. In dai mutum gaskiya abin da kake yin nan daidai ne, ya bayyana ma mutane masu sauraro. Amma in dai sunan Dr. Idris Abdulaziz aka doki ake wannan abin da yake ni a gani na 419 ne, To wannan kuma ya bayyana. Shi yasa yanzu yanzu na waɗanda kuka ce kuna neman attention na Fuad Umar, gashi na ina nan tare da ku kai tsaye. Ku kira yanzu nan, ga attention na 100% na making shi available. 100% attention na nan. Muna jira. Minti 10 ya wuce. Mun kara minti 20 kuma ya zama 30 minutes. Minti 30. Waya na buɗe fa, yana na buɗe. Jiya haka kuma na zo muka yi magana, na ce a fito a zo a yi wannan maganan nan. Ba wanda ya fito zai yi wannan maganan nan, ba wanda ya fito. Amma da muka kare shiri na sauka kuma, shega wani kuma ya turo, ya ga wani sako ne ya ce bari ya turo ma Cable FM. Na ce kun ga wannan yana cikin abin da ya sa nake gan kamar wannan duka yaudara ne. Lokacin da aka ce ku zo ku kira ku yi magana, ku kawo ku amsa tambayoyin nan, ina kuke wannan lokacin nan? Ina kuke wannan lokacin nan? Wanda wani kiran da yake shigowa, amma kiran nan kamar yana kira ne da yake ba batun shiri ba ne, amma bari mu je mu duba domin ku tabbatar. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Fuad, ina gajiya, ya aiki, ya family?
Barka ka dai, muna kan shiri, wa ke kira?
Sunana Ibrahim Audi, ina kiran ku daga Bauchi, Brother
Brother Ibrahim, fata alkhairi. Brother Ibrahim, muna fata kada iyali kuna lafiya. Abin da ya kawo ma wannan lokaci wani abu ne mai sauƙi. Wato wasu ne suka ta turo wa Cable FM wai wani sako ne da suka gan ana neman attention na Cable FM da kuma Fuad Umar in zo yi magana kan wani abin da yake da sunan Dr. Idris ake yi. To wannan abin da suke turawa, shan tambaye su waye wake tura wannan sako, waye ko, sai su ce ba su san me shi ba, amma an sa sunan marigayi Dr. Idris, ko wani lokaci sai su ga an sa sunan makarantar shi. She na ce a'a, wane ne? To domin a yi adalci a amsa tambayoyin nan, she muka bayyana yanzu na kan Cable FM kai tsaye, muke tambaya waɗanda ke ƙarƙashin wannan abin, me shi ya kira Cable FM yanzu nan ya zo ya amsa tambayoyi, mu tabbatar abin daidai ne, gaskiya ne, ba wani cuku-cuku, ba 419 ba ne. To yanzu minti 12 uku ke, 13 ke ga muna cikin, ba wani sunsun da ya kira ya zo ya defend wannan abin nan. Nan na ce akwai wani abu kaman abin da ake yin da sunan Dr. Idris Abdulaziz nan 419 ne, wato cin amanan shi ne. Ina so kai kuma ka fahimci wannan, kila kai kuma ka ga wannan saƙon nan. Na'am, Brother Ibrahim.
Na'am, Brother Fuad, gaskiya ne na ga saƙon nan, shi yasa ma nake so na ba da gudunmawa, dubi da sun nuna cewa sun tuntuɓa, sun so su yi magana, kuma na ji tun daga farkon program ana kiran wayannan mutane su zo inda gaske suke, sun ce sun nemi hanya ba su samu ba. To yanzu ga hanya a buɗe wanda za su zo su yi wa mutan duniya bayani, kuma ya zama shaida ga mutan duniya wanda cewa suka yi da sun neme ka ba su same ka ba. Kaga wannan al'amari abu ne a buɗe wanda ni tun kafin shi Dr. Idris marigayi ya rasu ya faɗi irin wannan al'amarin ba da yawunsa ake yi ba. Kuma kaga wannan buɗe wannan al'amari an buɗe shi ne wato bayan menene, bayan ma wafatin shi kenan ya rasu.
Fact,
aka buɗe ba tare da masaniyan shi ba.
Fact. Tambayoyin dai ba, kai dai ba, bari su zo su amsa tambayoyin yanzu ba in kana hakan ga ka rikita da mu, ka bari su zo, sai kai kuma ka gan sako da yanzu kai kuma ka ga na yi adalci, na bayyana, na fito, na ce a zo a yi magana ko.
Sosai, sosai ma. To kuma na san Brother Fuad suna jin shirin nan, sun gani kuma sun san nomban kira ɗin nan. Abin da muke saurare daga gare su shine su zo su ba da menene dalilin su, ko kuma wani hanya ma suka bi na neman ka da suka ce ba su same ka ba. Wani hanyoyi suka bi suka bi ba su same ka ba. Shine za mu jira mu saurare su.
Bari ga maka brother, bari kara maka Brother Ibrahim wani magana da ya kuma akwai wani malami wanda ya kiran shi Sheikh Asadus Sunnah, shi kuma ya kira ni ya ce wai wani yaro ya kira ya bashi wannan saƙon. Akwai wasu tambayoyi da na yi ma Sheikh Asadus Sunnah, shi da kanshi wurin shi sai ya wuri. Wurin shi sai wuri ce bai san da wannan ba kuma.
Wani irin tambayoyi kenan?
A ce ta na ce shi an kira, a kira yanzu na zuwa bani amsoshin nan. Kai hakan ga kai ka fahimce abin da ake ciki, ba ka yarda a doki sunan bawan Allah na yi wani haka haka da shi ba. Amma wanda suke son su justify, su za su amsa tambayan nan. Shi yasa ka stand by, Brother Ibrahim. Na sake shigowa da
kai. To Brother Fuad, kafin karkare tambayan dai, ko da yake dai za mu jira su.
Ni ina so na ji, shin akwai ɗan marigayi ne a cikin masu kula da wannan tasha ɗin da aka yi aka buɗe ne?
A kai ba samu haƙuri, jikinka na kaikai, kai da ka samu haƙuri, Brother Ibrahim.
To shikenan.
Na gode, za mu kira ka kuma mu shigo da kai. Brother Ibrahim ya kira kuma za mu mun kira shi mu shigo da shi ya zo ya yi magana. Abin da ke ciki ne ba, inda gaskiya na cikin abin ya bayyana shi kenan, na san kamar gaskiya na ciki. Amma in babu gaskiya ciki, a'a, ba ka yaka wannan abin nan. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba ka doki sunan bawan Allah nan kuma ka masama wasu wai dole su goye bayan yaudara da sunan shi, ci da sunan shi, da suna da wani pretext. Wannan bai work. Sai sa yanzu yanzu nan na bi ba mu fahimci abin ba. Kai da kake nan kake cikin koko, kai kake aiko wannan saƙon, kake ɓoye kanka, baka so a gane kai wane ne, ya sunanka. She ka zo ka yi magana kaman kai ne kaza, kai ka yi saƙon, ga gashi gashi gashi. Tambayoyin sha yi maka, kila in dai mu ne ba mu fahimci ba, kaga she ka fahimtar da mu. Amma ta kaka za ta kira ku zo ku yi wannan abin nan, har wa yau ba ku yi bold ku zo ku kare kanku. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa sunana Sa'idullah Al-Irkanyawi daga Sabaha.
Masha Allah. Malam Sa'id, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Na ji ka da Malam Ibrahim, sannan kuma na ga topic da kasa na ina amsa. Ko haka ne wannan na wannan. Ina amsa ga ɗaliban Dr. Idris kenan.
Ne ban san wane ba ba ne, sako da aka ce ka mai shin duk wane ne mai shi ya fito da kanshi ya zo amsa tambayoyin nan.
Eh, saƙon misali shi Dr. Idris ne ba da saƙon ne ba amsa ba ko kuma?
To a'a, yanzu ya bai yiwa Dr. Idris zai ba da wannan saƙon domin ya koma gidan gaskiya. Amma wannan saƙon kuma da sunan shi ake yi, shi yasa nake mamaki. Mutum ya bar duniya koma lahira, amma wannan abin da ake yin da na gan ba kamshin gaskiya ciki, da sunan shi kuma ake yin. Shi yasa yanzu ya kamata mai yin ya fito ya zo ya amsa wasu tambayoyi domin ya wanke kanshi, gaskata wannan abin nan. Ka fahimta ku?
Na fahimta gaskiya, Malam Mustapha Fuad. Shi abin da ya bayyana gare mu shine Allah jikan dakta mutum ne wanda baya son raraka, baya son munafunci, baya son kuma cin amana, baya son cin amana, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Shi wannan wanda yake amfani da sunansa ya kamata ya ji tsoron Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Da kyau.
Ya kamata ya ji tsoron Allah ya fito ya bayani. Idan wani abu yake so ai akwai aiki, zai yi aiki. Kuma dakta duk ka ga arzikin da Allah ya dakta, amma kafin ya rasu ma har gona yake zuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kamata wannan gaskiya ya zo ya yi mana bayani.
Ya zo ya yi bayani.
Kar ya zanto kuma
Domin kaga yanzu ba mai shi she ya doki sunan dakta ya dibiya kan saƙon, she ya doki kuma sunan makarantar dakta ya dibiya. Wannan duka she ka fito ka yi magana da kai ne kaza, she a yi maka tambayoyi. In ka doki sunan dakta ko sunan makarantar shi kai wani abu, she ka ɓoye kanka ba kai wane ne, ka zo ka yi maganan nan ba aiki da shi. Ya kamata ka yi bold, ka zo ka ce kai ne wani kaza, kai za ka kare wannan abin nan da ake yi da sunan shi nan, a yi maka tambayoyin shi ka amsa. Amma baka ɓoye wa ka ce wai a aika ma Kibla FM sako gashi gashi gashi, shi kuma ku ɓoye kuna tsoro ku amsa tambayoyi.
A to aika Kibla FM, Kibla FM su suke amfani da sunan dakta, kai shi wancan shi yake amfani da sunan dakta, ya kamata ya zo ya bayani.
Zo yi bayani. Allah ya maka albarka dan uwa. Allah ya maka albarka. Wato kun gan ko muna nan 20 minutes ya wuce. Za mu 30 minutes kenan, za mu 30 minutes. Mun kusa mu cross 20 minutes yanzu nan. Ba ɗaya. Shi yasa kai da kai in kana nan ka gan wani sako sai ka turo wa Qibla FM. Ina hankalinka yake yanzu? Ina tunanin yake? Wanda ke ƙarƙashin sako, wanda ya rubuta, wanda ke kaza da sunan dakta da sunan makarantar shi, me shi ya call ya kira gashi nan kai tsaye. Ba ga mutane ana kirawa ba. She me shi ya kira ya zo amsa wannan tambayoyin nau. Shi a duba shin gaskiya yana cikin wannan sha'anin nan da ake yi da sunan Dr. Idris ko dai ba gaskiya cikin cuku-cuku 419 ne. Ai ya bayyana, maybe mu ne ba mu fahimta ba. She mai shin da ke bayan wannan abin shi fahimtar da mu. Amma dai inda mai shi kasa amsawa kuma abin ya bayyana mai shin yake yi. Yasa ba ka dokan sunan Dr. Idris Ka zo ka sama wasu pressure wai su yi wani abu su taimaka maka ka yi yaudara da sunan shi. Bai work, bai aiki. Sai dai ka zo ka amsa tambayoyin nan zai gwada kaman abin da kake yin na kana da wato kwakwaran dalilai da za ka kare kanka kan wannan tambayoyin nan. Shi ne simple. Amma har wa yau fa babu wannan abin. Mai shin ya ja labe yana fama yana addu'a a yi mishi abin da za a yi, ya so ya ci gaba na yaudara da sunan doctor yana karɓan kuɗi da shi. Kaga wannan yaudara ne wo. Yaudara ne kuma ba ka ya kamata abin yana aiki ba. Za ka kira ne, sai ka zo ka kare kanka da wannan tambayoyin nan. Eh, Hajiya Fatima ta rubuto tana jira, ita kuma ta gan saƙon nan. Ya salam. Ya Allah, kun gan ko. Ke sa yanzu duk inda kake saurara kada kanka kana gan gaskiya yanda abin yake. Ko ina ka gan cewa ana neman wani sako da Allah ka tura a tura ma Kibla FM Fuad Umar kaza kaza kaza. To yanzu saƙon wana neman attention na ga attention na fully ana gashi nan 100%. Shi na ce waɗanda suke tura wannan saƙon gashi su zo shi a yi maganan nan. Maybe ni ne ban fahimta ba, shi su fahimtar da ni abin nan kamar ba yaudara ba ne, ba 419 ba ne. Me shin shi fahimtar da mutan duniya? In kuma 419 ne, yaudara ne da sunan Dr. Idris Abdulaziz, to abin kuma ya bayyana kuma bayan na yi tambayoyi da irin amsan da mai shi zai bayar. Shi ne simple, shi kenan. Shi kenan yanzu nan, ke sa muna nan muna jira, shi muke jira. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Mustapha, na ɗan yi mantuwa ne, Sa'id ne ya ɗan dawo.
To Malam Sa'id, bismillah, yi magana.
Yawwa, idan har an san wanda yake wannan abun da Malam Mustapha Art. Malamai sun yi bayani, na gani a wani sharhin a Ahalari ne suka yi magana cewa.
O, wani ya ke shiga wani nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Fuad Umar.
Barka dan waya, sunanka daga nake kira?
Sunana Muhammad Lawan, ina kiranka daga Egypt.
To Malam Muhammad, fata alkhairi, duniya na sauraron ka. Ka zo ne ka kare wannan saƙon nan da aka ci an mika to Kibla FM ana nema tanshi na domin kai kuma.
A'a. A'a Fuad Umar, na zo na bayyana farin ciki na ne da yau na same ka a waya na ji muryarka.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah dan wa.
Na ji daɗi. Allah ya ji kan da tauhidi. Allah ya ji kan da tauhidi da Da su nuru, Allah ya kare mana su.
Amin. Amin ya Allah, amin ya Allah. Addu'a mai kyau, mun gode, mun gode. Amin, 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 amin. Masha Allah, dan wa ya yi addu'a mai kyau. Eh, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Bari mu doko wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Yawwa. Wa alaikum assalam. Na ta yanke ne.
Eh, yi magana, wani ya buge ka, yi magana, bismillah.
Okay. Malamai sun yi magana suka ce yana daga cikin abin da ba a lissafa shi a giba, cewa idan mutum mugu ne yana cutar mutane, ya halatta a fito fili a gaya wa jama'a cewar a guje shi. Wannan ba a lissafa shi a cikin giba. Idan har Allah ya sa wannan mutum ya bayyana, to za mu iya postin mu in mun san sunansa gaskiya sai mun nuna duniya shi. Tsakani da Allah kowa ya san a da'awar dakta da take komai a fili yake, baya munafunci.
Gaskiya ne. Gaskiya Amin ya Allah, amin ya Allah.
Allah saka ma kai ma da
Kuna ji mutane suna bin abin da suna jira, jikinsu na kakai, suna jira a gan wanda ke bayan abin mai shi yayi bold ya kira a shiga wurin nan. Salamu alaikum.
Allah ya sa.
Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Fuad Umar, barka da warhaka.
Barka ka dai dan waya, sunanka daga nake kira?
Sunana Abdulrahman Sabo daga Bauchi, Nigeria.
To bismillah Malam Abdulrahman.
Allah ji kan Malam Idris Abdulaziz.
Amin.
Allah ji kan Dr. Tauhidi.
Amin amin.
Allah ramshe shi, kai kuma Allah ya saka maka da alheri.
Amin amin.
Wato Malam Fuad Umar, na lura tun jiya ina jin na ga wannan caption din. Da gani abun ya daure mun kai, nace ban san a'a wai ana neman attention din Malam Fuad Umar.
Ya zo ya bayani. Ina karanta comment, ina ganin wani yana cewa ai dama yau zai ci da addini yayi waye. Abin ya daure mun kai, na ce a'a, na ce me ya faru? Sai na ce kai, akwai question mark a wannan abu. Kuma kaka abin malam Dr. Tauhid ya sha faɗan kamar ya san wannan abun bayan rayuwarsa zai faru. Ya faffaɗi irin waɗannan abubuwa, shi yasa ake ce bai da haƙuri. Ya san irin wani mutanen da yake tare da su, ya san irin waɗanda za su za in baya nan za su yi kaza, za su yi kaza, shi yasa ya zama kaifi ɗaya. Wallahi irin wannan abun daman Dr. Fuad, ina da kwanan da shirin irin wannan abun za su faru, za su faru. Ai wannan shine na farko, to a jira akwai wasu da za su sake fitowa. Shi yasa Allah yake sawa cewa Allah idan ya kare bayansa, zaka ga duk irin wannan za a samu masu gaskiya da za su tsaya. Kamar wanda zaka ga ana tare da shi, akwai wanda za su zo su ci da shi a ƙasa. So Allah ya ji kansa, Allah ramshe shi. In Allah da wannan kowaye ne ma yake so ya yi wa'annan manuva, ya yi waye waye waye, Allah zai expose nashi.
Gaskiya ne.
Allah zai expose nashi, Allah zai expose nashi.
Gaskiya ne.
So muna tare da kai ko kuma Faduwa da Allah, Allah ya ka, Allah daɗa tsare ka.
Allah saka da alkhairi. Amin ya Allah.
Allah ya tsare ka, tsare tauhidin da malam ya karatu.
Amin, amin, Amin ya Allah.
Jazakallahu khairan. Salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dr. Fuad.
Barka dan waya, sunanka daga na ke kira?
Lafiya.
Lafiya kalau.
Suna na Soja Amana Doctor daga Lagos Dagre.
Masha Allah, soja. To muna jin ka dan wa.
Na kira sa doctor cikin addu'a.
Allah jikan shi, Allah mishi rahama.
Allah ya mishi.
Amin.
Allah ya yafi mishi, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa aljanna ne makomansa.
Amin ya Allah.
Bakin abubuwa kuma da sunan shi, shirin su zai koma kansu.
Abin ba kyau.
Shirin zai koma kansu.
Ba kyau, ba kyau, ba daɗi. Ka gani? Amma yanzu sai ka gan wayon ku da fawo. She mai shin ya je laɓe kuma yana ba da sako, wai sako ga Kibla FM ana neman attention na. To yanzu kai kana cikin shaidu 30 minutes ke ga na bayyana ga attention na, kaga wani sunsu ya kira ya za kare wannan abin.
Babu.
To ka gani, ba su son gaskiya.
Allah ya
Ba su son gaskiya.
Ba sa son gaskiya.
Sojan malam, wato Dr. Idris, Allah saka maka da alkhairi, mun gode maka. Wato kun gan wannan ke sauraron ke kiran ga babban masoyin Dr. Tauhidi ne, yana nan daga Lagos. Shi kuma ya ga wannan saƙon nan, amma yanzu yana gan gaskiya. Gashi nan ina nan kai saye. Wanda ke tura saƙon nan, mai shi ya zo amsa tambayoyi da zai kare kanshi da abin da yake yi da sunan Dr. Idris nan. Kaga mai shi bai ya zo ba. Mai shi bai ya zo amsa tambaya ko da ya ba. Mutum ka use common sense ka, hankalinka, kwakwalwanka. Ka san kaman abin nan da wato wani abu na nan yana baka mamaki yanda wasu suke da very weak minded, ba su da intelligent su create wani abu da yake za su iya su yi shi decently. Shi dai irin wannan hanyar ga. Shi dai irin wannan hanyar ga. Muna nan na nan dindindin, gashi nan nan. Ka kira kai da kake ɓoye bayan wannan saƙon nan. Yanzu ta kaka za ka doki wani abu, ka rubuta wani abu da sunan Dr. Idris, ka ce wai kai sako ne to Cable FM, ana neman attention na. She gani nan kuma nan minti 30 aka ce mai shin ya fito ga Fuad Umarin zai mishi tambayoyi, amsa tambayoyin da kun ga ko sun su ya kira. Ya ɓoye. Ina hankalin ku yake yanzu ga? Ina gaskiya cikin wannan shani yanzu? Ina gaskiya ciki? Mutum ya bar duniya ya rasu, kai kuma matashi, she kana wannan abin da sunan shi. Ya dace? Ya dace? Aba, ga tambayoyin nan yana nan nan, kila ni ne ban fahimci abin ba. She kai da kai wannan rubutu na sako ana nema attention nan, she ka kare kanka da amsoshin tambayoyin da zai yi maka. Sai ka kare kanka, ga sunan nice and neat, ka aje su. Kaga wannan lokacin nan abin ya je inda ya kamata ya je kenan. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alhaji Fuadu, Muhammad Lawal ne daga Egypt ya dawo.
To Malam Muhammad daga Egypt, welcome to Kibla FM, bismillah.
Masha Allah, wannan mai rubutu fa ba zai fito ba, saboda ya san Kibla FM in ya zo Ana tattaka ƙayoyi, wuta na na mutane, ba zai zo ba.
Gaskiya ne.
Ba zai zo ba.
Wannan gaskiya ne.
Haka ba shi da gaskiya, ba shi da gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara tsare mana kai, Allah ya ƙara tsare mana kai.
Amin ya Allah, Amin ya Allah, amin ya Allah. Allah saka da alkhairi.
Wasu su ma su amma wannan mutum ya san ya zo akwai wuta.
Akwai wuta, gaskiya ne, akwai wuta, zai taka kaya. Kun ga daga Egypt mawo dan wa Malam Muhammad ya fahimci haka ne. Shi yasa an kagan kana yin wani abu, kana rubuta wani abu, sako to Kibla FM. She muka samu lokacin ka, to irin haka ke cikawa da kai, zaka ɓoye ne. Zaka ɓoye ne don baka ka kare kanka. Tambayoyin nan da za su fito maka, kada kanka ka san kaman ka sha tambayoyi, domin baka ka amsa tambayoyin nan. In kai ka amsa kuma, to ka fahimtar da mu inda kai ka amsa. Amma ka kasa amsawa, yaudaran nan da sunan wato Dr. Idris Abdulaziz, wato Dr. Tauhidi kuma ya bayyana. Ya bayyana. Jam ne. Domin akwai wani maganan da shi bawan Allah da kanshi ya faɗi mini da kunni na kafin ya bar duniya, da yake ya gano iri wannan abin da ake yin ga. The same thing. The same thing. Shi yasa yanzu kai da kake cewa kuka doki sunan malamin, kuka ce kun yi ma Cable FM sako, ga kuna neman attention na. Ce yanzu minti 30 ke ga gani nan. Mutane da yawa wasu sun gan saƙon na yi. To yanzu gashi na wanda kuka ce kuna neman attention shi, gashi na ya bayyana kuma shi kuka ɓoye, kuka yi shuru. Ku adilai ne. Kai adili ne, kai da kake bayan abin nan. Da ka doki sunan Dr. Idris kake yi wannan abin nan. Kai yanzu kai adili ne? Ko dai wasa da hankalin mutane kake son ka yi? Yaudara da sunan malamin kake son ka yi? In ba haka ba, ai ga opportunity yanzu nan. Sai ka kira, oh, kai ne wani, kai saƙon nan, gashi gashi gashi, ka shirya a yi maka tambaya domin ka fahimtar da mu abin da yake kila ba mu sani ba game da abin. Amma kuna jira a kare, mu yi sallama da mutan duniya, mu je off the air, she ku zo ku yi sako kuma ta kasa, wai da Allah, Mr. Fuad, gashi wani sako ne ana nema attention ka. Ku wane ne ni wa ke nema attention na yanzu na? Shi yasa muka yi shi haka domin kowa ji. Kai da yake ka samu wannan saƙon kuma shi ka tuntube su kaman gashi na kai sai Fuad Umar yana na on Cable FM, su zo su zo su zo su zo su zo su kira su kare wannan saƙon nan da suka ce suna yi wa Cable FM. Gashi nan. To ka gani yanda abin ke bayyana ku. In gaske bayyana shi karya mi. Ka gani, kun gan ko? Ita mutum kana nan kana yi abinka, ka yi hattara da irin wannan sako-sakon nan. Akwai wanda yake ya turo irin wannan saƙon to Kibla FM. Abu ɗaya biyu na mishi tambaya kai, na nuna mishi wani abu ɗaya, shi daga hannu kawai ce gaske bai san haka ba. Shi bai sani ba, bai sani ba, yi subhanallah, shi gudu. Shi gudu. To amma wanda yake rubuta saƙon shi na yake? Ina yake yanzu? Ya kamata shi mishin ya zo yi magana. Wani abu na nan, akwai wani abu na nan in aka yi, kana gan warin abin nan ne kai saye, ka duba abin, abin na da wari. Kamar irin wannan wanganga, wannan guda-gudan ga abin yana da wari, yana da cin rai kuma kaman cikin wani abu haka na ya faru kuma wani kuma hankalin shi inda yake kenan. Yana da ban mamaki. Yana da ban mamaki. Minti 30 da muka ajiye ya wuce, yanzu 33 ke ga. Muna kai. Na kara mintunan nan domin waɗanda suka ce sun aika wannan sako da sunan Dr. Idris Abdulaziz su fito su ce suna neman attention na. Su fito, gani nan nan kan Kibla FM, ina nan. Minti 30 muka ce ya wuce, na kuma kara. Domin wani zai ce kila yanzu ga zai sauka kawai wani motorcycle shi ne kira. To na kara maka minti na kira. Ya salam. Na kara maka minti na ka kira yanzu nan. A'a, wai sako Da Allah, sako na ana neman Fuad Umar Kibla FM. Sako ne da sunan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi, da sunan shi aka yi saƙon, aka kuma kara sunan makarantar shi kai. Amma waye saƙon shin rasa me shi ya fito duka, kuma wani shi ce shi ya gani ne, wani kuma ce ya gani ne, wani wai ya gani ne. Shi sa ina me shin na yake? Ya kamata shi ka fito ka zo ka amsa tambayoyi, ka nuna wannan abin da ake yi da sunan Dr. Idris Abdulaziz ba yaudara ba ne. Shi ne kawai za ka nuna wannan, ka nuna shi kenan. Amma ga shi an buɗe fili, ga wayan kira, kuna ji kuma kun labi ba ku yi, domin me? Abin nan za a yi shi kai tsaye ne, kowai ji wurin nan ne. Irin wannan situation ga in ba kana da gaskiya da ka kware da yin gaskiyan ba, ba ka zo ka yi wannan kira kuma maka wannan tambayoyin. Me shi ya gan kaman an gan shi ƙwarai, amma da yake saboda adalci ne shi yasa ake yin shi hakan ga. Domin sako yanzu ni hakan ga ban san wane ne directly mi saƙon ba, domin wanda aka yi da sunan shi, mai shi ya rasu. To yanzu waye kuma ɓoye kuma yi da sunan shi, mai shi bayyana, shi zo ya kawo amsoshin tambayan nan, shi kenan ya nuna kamar ba yaudara ba ne. Domin ni na fahimci abin kamar yaudara ne. In kai ma baka fahimce shi yaudara ba ne, kana da kwakwaran dalilai, she ka kira ka ce kai kuka yi sako nan ko kai sako, gashi gashi gashi, ga abin da yasa bai zama yaudara ba, ga abin da yasa kaza kaza kaza, shi kenan. Amma ba ku amsa tambayoyi na ma kuna dukan sunan shi kuma kuna yi wannan baban da shi. Yaudara kenan, yaudara kenan karara. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullah. Suna na Sagir Idris Rafin Tambari daga jihar Bauchi.
Daga Bauchi, to malam me kira daga Bauchi, welcome to Kibla FM. Malam Sadiq kace ko?
Sagir Idris, Sagir Idris Rafin Tambari.
To bismillah malam, muna jin kan Kibla FM.
Barka da warhaka Mustapha, ya gida, aiki?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kusan da cewa wannan shine kira na farko tun bayan da Dr. Idris, Allah masa rahama, ya rasu.
Na'am malam.
Wallahi saboda har yanzu muna cikin jimami gaskiya, ba mu dawo daga cikin jimami ba.
Na'am, masha Allah, to Allah ya ji kanshi.
Amin, amin, amin. Amma muna taya ka ko kuma muna maka murna ko kuma muna taya ka wannan irin ƙoƙarin da kake yi wajen yaɗa katuttukan Dr. Idris, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙarfafa wannan tasha naka.
Amin ya Allah.
Na kira ka ne ko in gaishe ka, Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka ka.
Shi za kai baka ci wanda aka baku saƙon, ba ka ko ba ka gan saƙon ba? Kana Bauchi fa?
Ni eh ina Bauchi, amma na ga saƙonni ma dai ban san ta inda ya fito ba saƙon gaskiya.
La ilaha illallah. To, wuta mai ƙone ka je ba ka taka kai ba, sai ka je ka gaya musu ina nan kai sai su kira. Ka gaya musu.
Wallahi ni ma na ga saƙon, wallahi ni ma sa da gaske ne na ga saƙon, wallahi nace to wannan ya aka yi haka?
To malam, kaga yanzu ga in za a yi adalci, gashi nan ina nan 40 minutes ya wuce. Ina ce wanda suka yi saƙon su zo su kare kansu, me kamata da yi? Ba sha za kare ba.
Abin da ya kamata kenan, kula hatu burhanukum in kuntum Sadiqin.
sadiqin.
Dole hujjojin kun da gaskiya. Yawa, shine gaskiya.
Yasa muna kan ina nan ina jira, ina jira a je a gaya musu don Allah ba da sako, ina jira, ina jira kawo amsoshi a za amsa, ina jira. Na gode malam.
Ai tashan ka ba wanda ya zo yana da hujja gaskiya.
Ba zuwa shi da hujja.
Yana da hujja.
Allah ya maka albarka. Gaskiya ne. Gaskiya ne malam Allah saka da alkhairi.
Ba zuwa gaya.
Malam Sagir daga Bauchi ya kira. To malam Sagir yana Bauchi fa. Ya ce ya gan saƙon da aka yi da sunan Dr. Idris Abdulaziz da sunan kuma makarantar shi, amma wai shi gaskiya shi ma yana jira wanda ya saƙon ya zo ya kawo hujjojin shi ya kare kan shi. Kun ga yadda abin yake ko? A kuna ji. Kun gani? Ya sani, ya san an yi, ya gani. Shi kuma yana mamaki yanzu ga wane ne ke ƙarƙashin abin nan, me shi ya zo kare kan shi da abin da yake yi da sunan Dr. Idris Abdulaziz. A kun gani ko? Amma sai ku tashi kuna yada sako ana neman attention Fuad Umar Kibla FM, gani nan kuma kuna guduwa. Ba ku son gaskiya wo. Ba ku son gaskiya. Wani abu na nan da yake yaudara ne da yake bai kamata ba. Amma sai a doki sunan mutumin kirki Wanda yake ya gabata kuma ana yin wani abu hakan ga da shi. Sai ka ce in ba yaudara ba ne, ba fan wannan ba ne da sunan shi ba ne, sai kai da kai wannan abin nan ka zo ka kare wannan abin nan. Kun gani? A kun ga yadda wuri ya shiru ko? Ba ku son gaskiya. Ba ku son gaskiya. Shi yasa duk kai da kake ka ga wannan saƙon nan da aka ce an mika wa Kibla FM nan. To yanzu da aka ce ana nema attention Fuad Umar da ya bayyana, kaga wani ya zo ya kare wannan abin nan. To ka yi amfani da kwakwalwanka. Yi amfani da kwakwalwanka ka process abin nan. Ka san kaman ba gaskiya cikin shani. Inda akwai gaskiya ne, akwai hujja da za a kare abin da ka gan kaman gashi nan. Shi yasa ya salam. Gashi wanda yake da rasun da yana wunin fa Bauchi yake, ya ce ya gani. Yanzu na ce 30 minutes, na kare ya kai 40 minutes fa, domin kar wani ya zo daga baya zo ce ya so ya zo ya kira ni, ai kafin ya zo an gama shirin nan. Na kara mintuna. Dun da haka kuma mun gama, kuma wani kuma ya zo ya ce kamar ai da ya so kira ya zo kare abin. Amma sai kuka doki kuna wasa da hankalin mutane. Wani ya doko ya kawo, "Mr. Fuad, na ga wannan sako ne, wai da sunan Dr. Idris Abdulaziz ana neman ka kai wani abu, akwai kaza kaza." A'a, wane ne mai shi ba shi bai sani ba, shi dai ya dai gani ne. Kun gani? Domin mai shin ya zo, shi ya zo amsa tambayoyi ne, wato ƙarfafa maganan da hujja, kamar ba yaudara ba ne yake yi da sunan malamin ba. Me shi ya zo ƙarfafa abin nan. Ga wani kira kuma nan, ina fata su kenan da su kira zo su wannan abin. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Fuad, nace to tunda muna cikin Bauchi ko za mu dinga bi, za mu bi layi layi ne. Mu ce su fito.
A ku shiga aiki, ku je ku nemo su.
Muna kusa da Dutsen Tanshi, ko za mu je mu dinga cewa to Malam Fuad fa yana is online.
Ya, don Allah mini wannan abin, domin wanda ya yi wannan abin ya kamata ya fito gaskiya.
Ya yi fito.
Inda adalci za a yi ya kamata ya fito. Ka gani?
Wallahi ya fito.
Bai yiwuwa mutum ka doki sunan marigaye ka yi sako da sunan shi kuma ka ce wai ka turo wa Kibla FM da Fuad Umar, kuma gashi na zo kana nema attention, kuna nema attention, na zo kuma she ku gudu kuna aba. Shi yasa da Allah a je a gaya musu su fito.
Za a gaya musu, za mu fita, za mu fita layi layi, su fito, su fito.
Shi ne kawai, a nemo mini su da Allah.
Suna tsoron kaya.
Ya salam, ga wani kira kuma nan, salamu alaikum. Wanda ke kiran ga wai connecting, kaman wayanka ya samu wani matsala kaɗan. Shi sa ɗanwa mai kira, salamu alaikum. Oh no. Ɗanwa ka sake kira, networking ka ne ya freeze. Ka kira mun baka dama ka yi magana. Muhammad Aminu MJ, wai mai shin ya fito ya yi explain komi in details, wai mai was simple as ABCD. Common sense, maganin kaka nan ne. Ya explain komi in details. Simple. Ice me S A B C D. Kagan yadda ke yi abin kenan. Maganin da ya faɗin ga shi kenan. Domin ba ku amsa ku aika sako ku ce kuna neman attention Fuad Umar. Ga attention shi ya zo kuma. Yanzu she ku zo, ka ce in ka ce kana neman attention wani mai shi kuma ya zo ya ce ga attention da full ya doki ya baka, me ya kawo ka? Ba shi ka zo ka kare abin ba. Amma gashi nan muna nan yanzu ga kun shiru, ga wani kiran nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga na ke kira?
Sunana Umar Alhassan, ina kira daga nan Edo State, a ainihin ɗan Bauchi State ne.
To, masha Allah, barka danwa Malam Umar, me kawo ka danwa?
Abin da ya kawo ni shi na ji na ga rubutun da kai kuma na fara jin tattaunawa da kake akan abin da ke faruwa.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka.
So, abin da yake faruwa shine ranar na ga sako. So na duba YouTube na ga karatun dakta, to ban san me yake faruwa akan lamarin YouTube da karatun dakta ba ne, sai sa na kira kan ji ƙarin bayani.
To waye baka saƙon, waye saƙon?
A nan social media na gani, Facebook.
Waye yi? Waye saƙon?
Kamar pejin Dutsen Tanshi Majalis ne in tunani.
To yanzu ka san muna kan shirin ga 45 minutes ke ga za mu awa ɗaya. Na ce wanda suka yi saƙon su zo, gani na wasu na neman attention na. Kaji cikin sako suna neman attention Fuad Umar Kibla FM, ko baka gani ba?
Yawa, na gani.
To ga shi nan, she na zo yanzu kusa awa ɗaya ke ga. Me hana su fito su yi maganan nan in yi tambayan su kare kansu?
Wanda suka yi saƙon kenan kake so
Da kyau mana. A kai baka ka kare wannan abin domin ba kai ka rubuta ba. Su da suka yin she su zo su rubuta, mai shi ya ce shine wani kaza shi ya rubuta, kuma gashi nan a yi mishi tambaya kare abin da ya yi.
Tabbas. Jiya na hau na karatun na da yawa, na ɗauka ma an sauke ko an goge.
To ka gan gashi yanzu na mai shin ya zo ya yi jeje ka kawo su ka ce Fuad Umar da suka ce suna neman shi gashi nan wasu kira. Bai kare ba.
Ga mu Fuadu na nan nan.
Gani nan.
Allah kenan.
Gani nan nan kuma na zo da komi da komi, in Badar ne ayi Badar nan. Ayi Badar, in Siffin ne mu yi.
Na?
Na ce in Badar za a yi a yi, in Siffin kuma ne mu yi.
A insha Allah za a hau, wanda suka yi rubutun insha Allah za su hau su.
To je ka kawo mini su, je ya kamata kuma
Wanda suka yi insha Allah za su kare kansu kuma za su faɗi dalilin.
To ka gani, ka kawo su yanzu da muna nan muna je, don na da tambayoyi, kila ni ne ban fahimci abin ba, sai su fahimtar da mu, ka gane ku? Shi yasa ka kuma ka kira su.
Sosai ya kamata a fahimtar da mutane ba.
Eh, ka kawo su, ka kawo su yanzu nan muna jira.
A insha Allah wanda suka yi rubutun za su kare kansu.
To muna jira, muna jira, don Allah ka kawo mini su yanzu nan, muna nan mun kara ma mintunan kuma. Ya salam, shi kuma wai ya gan sako. An ce a yi ma Fuad Umar sako. Gashi nan kuma ya zo, wanda suka yi saƙon su fito. Duk wanda suka yi maganan ga sun gan saƙon fa, amma waɗanda suka yi sako me yasa su suke boyewa? Think about it. Ta kai tunanin wanda ya yi wannan abin shi zai kare abin ya shi zai defense, shi zai kawo dalilai defense shi, ba wanda shi ya gani ba. Kuma saƙon kun ce kuna neman attention Fuad Umar, gashi nan Fuad Umar kuma ya zo ya ba ku attention din duka, wai ku zo gani nan ga kuna a yi maganan nan. Abin da ake yi da ni a gani na yaudara ne, da kuma kuka ce ba yaudara ba ne. Wane ne kai da kake bayan abin nan, shi ka defend abin nan ga amsoshin da zaka bayar na tambayoyin nan. Ce mu san kamar ba yaudara kake yi da sunan marigayi Dr. Idris Abdulaziz ba. Period. Amma ga shi nan kusan awa ɗaya kun gani, kuna ji, kuna alkalai fawo. Ku ne alkalai. Kun ga yadda wuri ya shuru, mai shin ya ɓoye. Sai yasa bai kamata kuna dokan sunan marigayi kuna yin wani abu hakan ga a zo kuma inda za ku kare abin kuma ku kasa ba. Bai dace ba, ba adalci ba ne mashi marigayin ba. Ba adalci ba ne. Eh, ba adalci ba ne. Wai wani wai da an ba su lokaci da sun zo. To dan wa, ai yanzu na koda mai shi ya ce bai sani ba. Awa ɗaya ke ga ke wannan zamu awa ɗaya ke ga da nake magana. Kai kuma ka apply mana, apply common sense. Ka apply. Ka gani? Ko kai kuma kana son shi ka taimaka ka kira mai wanda ya yi abin ka ce mishi gashi nan muna nan kan Kibla FM kai tsaye. Shi yasa minti 30 ne muka ja yanzu nan kusan awa ɗaya. Jiya kuma haka kuma muka zo. Na yi magana minti 30 ba wani sunsun da ya zo ya yi defend abin. Yau kuma na zo na ba da awa ɗaya, yanzu za ku zo kana wani magana wai da an ce musu kaza ne. Kaga wani excuses. Wani excuses ne wannan. Bottom line, ga mu nan nan muna nan kai tsaye kan Kibla FM. Kai tsaye. Da ka kira waya zai shigo yanzu nan, ko kai wanda ke wannan maganan. In ka yashe ka kira ka kuma ka ce kai kake bayan abin nan. Domin yanzu ga mu ba mu san wanda ke bayan abin ba, wanda ya je wannan abin ba. Da kuma ya zo na rubuta sako, wai sako da sunan marigayin. Kaman kana son kai ka pretend kamar wani kind person ne, kana yin wani abun da yake like innocent wani abu. To maybe ba fahimce ka haka nan ba, she gashi nan she ka zo ka explain, ka answer questions. Shi kenan. Amma da yanzu nan Babu wani ɗaya mutum da yake ya fito ya ce shi wannan rubutun kuma zai kare abin da sunan Dr. Idris Abdulaziz da kuma makarantar shi. Ba mutum ɗayan da ya zo zai kare wannan abin nan. Ta yanzu ya kamata mutum ya baka ka process with common sense, ka san kaman mai shi ya san kaman yaudara ne, ba zai defend wannan abin ba. Mai shi ya san yaudara ne, ba zai defend wannan abin nan ba. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sunana Muhammad.
Na Malam Muhammad, bismillah.
Game da wanda ya yi comment ɗin nan na yanzu da yake cewa wai a ba su lokaci waye, duk duniya ba wanda bai san lambar Kibla FM ba.
Gaskiya ne.
Duk duniya ko ɓera ya sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko kifi da ke cikin ruwa ya san Kibla FM. Mun je, ni na je na dubiya lambar Kibla FM a ko ina na dubiya, na ce duk wanda ya san yana da magana ba laɓewa zai yi ba, ya fito.
A ka kai musu ma saƙon yanzu nan, ka je ka gaya musu kuma su fito ko?
fito
Ka gan ko?
Ga wani nan ya zo yana magana, na je na dubiya lambar Kibla FM, na ce in dai da gaske yake to ya kira Kibla FM yanzu muna zuwa, ya zo nan, ya zo nan mu zo.
Shikenan.
Ni nan mu ina nan ina da tambaya sun fi cikin carbi, ya zo nan.
Sai su zo su yi wannan abin nan, su zo su kare abin nan. Period. Period.
Insha Allah, ina insha Allah,
Domin mu za ka yi wani abin da yake cuku-cuku na 419 na kazan nan, ba ka samun goyon bayan mu kai da shi, mun kama ka. Mu mun kama ka.
A mu Kibla FM ba mu da side, mu ba mu da side.
Mu ba mu da samun kama ka abin nan.
Inda gaskiya yake nan.
Inda yake wurin muke.
Yau.
Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Fuad.
Na'am, barka, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Haruna, mawallafin jaridar Wikki Times a Najeriya.
Malam Harun, fata alkhairi, duniya na sauraron ka on Kibla FM.
Thank you so much. Jiya na ga post ɗin nan da ya shafi marigayi Dr. Idris. Sai na yi magana da admin officer wanda ke kula da page ɗin. Nake ce mashi me ke faruwa. Ya ce ga abin da yake faruwa, har ya tura man namban wani wai Nasir daga London. Ina ji an ce ko abokinka ne ko ya ne, Allahu alam.
Ban da Ban da wani aboki wani wai nasu daga London, karya ne. Karya ne.
Na'am. So dama ni abin da na nema na ce da Allah duk yanda za a yi a same ka a yi magana da kai, whatever is the case, a fahimci juna a sasanta. Abin da ya fahimtar da ni shine akwai wasu videos ina ji guda 57 wanda kai recording ɗinsu da shi marigayi Dr. Idris a Kibla FM. Sakamakon waɗannan videos ɗin an yi striking ɗinsu a YouTube, ana neman a sauko da sauran videos ɗin sama da 1000 gaba ɗaya a cire su a YouTube. Abinda na gani kenan, abinda na fahimta kenan, ni roƙo zan maka.
Danwa, danwa, Sai nan, sai nan.
Dan Allah. Kana ji?
Saya Malam Harun.
Na.
Malam Harun.
Na.
Lokacin da Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi ke da rai.
Na.
Ni ya gaya mini da kunnina, gaba wasu yara da suke wasu kusa da shi, wasu suna wasu jihohi. Suna dokan sunan shi su je su buɗe YouTube suna karɓan kuɗin mutane, shi bai sun bai sa su ba. Da bakin shi gaya mini, ya ce bai so. Akwai wani lokaci cikinsu ya ce yana so ni in binciken gano wake bayan abin. Na ce mishi, "Dokta, wannan mutane suna ɓoye wani." Ya ce wai wallahi shi ganga sunan shi an rubuta, an yi kaza, an yi kaza, an sa hoton shi, an yi kaza, bai san da su ba. Ya ce bai so, wai yaudara ne, wai yaudara ne, da shi da kanshi da bakin shi ya ce bai so wannan. To yau she muna nan, Dr. Idris Abdulaziz, ka san ran da ya rasu?
Na sani.
Wani date ne ya rasu?
I can recall, wallahi ba
To bari in taimaka maka, ya rasu April 3rd of last year. April 3rd.
Na'am.
Wato wata na April kwana na 3 ya rasu. To April bayan kwana 2 da dakta ya rasu, she wani ya doki sunan shi ya je buɗe wannan abin ya saka yana karɓan kuɗi. Ya rubuta kuma adadin kuɗin da yake karɓa. Wannan yanzu ina tamman kai, Dr. Idris ne ya je kafa wannan abin yake karɓan kuɗin, ko dai wani ne ya doki sunan shi ya je na yin wannan abin nan? Ba ni amsa.
A watakila wani ne, it's possible wani ne.
A ba watakila wani ba ne, wani ne, domin shi ya rasu kwana na uku, kwana na biyar, kwana na biyar mai shi ya je kafa wannan abin yana karɓan kuɗi. Shi na tambanka, Dr. Idris ne je kafa wannan abin da sunan shi yake karɓan kuɗi, ko wani ne ya doki sunan malami ya je na karɓan wannan kuɗi?
Eh, gaskiya ne, tun da shi ya rasu ai.
To sai na ce yanzu wanda ya je ɓoye yake karɓan kuɗin nan da sunan shi nan, ya zo, na da tambayoyi, ya zo ya amsa abin nan, ya fahimtar da mu me yasa ya je yana yin haka, ya tabbatar kuma kaman yana da defense. In ba haka ba, kaga ba mafita. Kaga wani adalci ne.
Malam Fuad, ga na yadda da kai wallahi, amma ga shawari in ka yadda.
A ba ban zo karɓan shawari ba, yankuri da with all due respect. Ana abin da na ga maka ga na maka adalci. Na ce maka kaman na baka date ɗin da yake da rai da date ɗin da ya bar duniya. Ya bar duniya bayan kwana 2 daidai da mu duniya muke jin zafi, muke oh, muke kewan shi. She wani shi ya laɓe da sunan shi ya je dibiya yana karɓan kuɗi. She ina ta maka yin haka ya dace?
Bai dace ba.
To yanzu ka ce bai dace ba, ka gani yanzu nan, yanzu ya kamata meshin nan ya zo ya gwada kaman kai kada kan ka ce bai dace ba. To shi kilan shi ya zo, meshin ya zo, ya zo yi wani bayanin da zai fahimtar da mu wani abin da yake ba mu sani ba. To she meshin ya kasa zuwa, she ku da kuke gefe kuna son ku yi wannan aiki, ba za ku yi ba. Shi yasa kai ya kamata yanzu nan, tun da ka ce cikin su ɗaya ya kira ka, kira shi ka ce, "Fuadu Umar, ina nan live on Kibla FM, ya zo yanzu nan mu buga."
Na neme shi yanzu baya online, na mashi direct call ma ban same shi ba.
Ya kira shi WhatsApp bai same shi ba, direct ba ka same shi ba.
Ka bani 5 second, ina so in yi wata magana in za ka bani 5 second.
Ban so wani shawara, ina so mu yi batu.
A'a, ba shawari
Very good, very good, very good.
Abinda kawai nake so in ce, ni ina nan US, kai ma kana US, ni inda za ka yadda wannan abin bai fi ƙarfin hatta kamfanin YouTube za mu iya samun su, za mu iya masu rubutu.
Dan wa ban ce ka bani wannan, ban ce ka bani wani shawara ba, na ce ina neman ka kawo mini wanda ya yi wannan abin da sunan malam. Shi ne abin da na faɗi maka.
Kan na yi ƙoƙarin sa Ƙoƙarin samun shi ban same
Very good. To wurin ne kamata ka sama batun shawara da ai dan wa bai taso ba, amma dai off the air in kana da wani magana ne ka turo na karanta. Kaji, ka yi haƙuri. Kaji malam.
To, na gode.
Eh, amma in ka same shi, don Allah ka ce mishi ina nan, ya zo kare wannan abin da ya kuri. Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Zan iya haɗa ka da shi even after the program?
A'a, ai wannan wayon kura kenan. Zai zo ne kai sai duniya su ji, babu wani abin da za a yi shi kasa. Fili ne za a yi shi sama. Nan Kibla FM ne.
Ai misali tun da yanzu baya online, an neme shi ba a same shi ba, tunani na za a iya sake bashi wata dama a offline.
Yasa ce sa kenan To kaga wurin nan ne matsalan yake. Ni ina son duniya suna zama alkalai ne kowane lokaci, musamman kan irin wani magana hakan ka. Ban so wani abu ta kasa. Shi yasa don Allah ka yi ƙoƙari ka nemo shi, ka ce mishi zo, don Allah ka yi ƙoƙari. Kaji.
All right, thank you.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wato duba duniya, subhanallah. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Alaikum salam, Mr. Fuad, barka da dare.
Barka ka diya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Ibrahim daga Nigeria.
Ina na Nigeria, ina?
Niger State.
To bismillah. Bismillah dan wa Malam Ibrahim.
Na magana nake so in yi akai da kake magana akan waɗanda suka buɗe YouTube channel da sunan Dr. Idris Abdulaziz. Idan ya tabbata sun buɗe sunan da sunan Idris Abdulaziz, kuma kai ka sani tun a wancan lokacin.
Na san me na sani? Me na sani?
Sanda suka buɗe YouTube channel ɗin suna an san kuɗi bayan kuma malam ya rasu da kwana 2.
Yaushe na sani?
Ka gane?
Yaushe na sani?
A kai ka faɗi.
A ka samu yanzu she yanzu ga to a yanzu ba kai ka ce na sani, to yanzu taimaka mini, yaushe na sani?
Kai ne ka faɗi yanzu.
Na ji, na yadda na sani, na yaji na sani, amma kai ka gaya min yaushe na sani. In ba don na faɗa ka sani, to yanzu gaya mini yaushe na sani.
No, ina faɗin abin da kai ka faɗi ne.
Na ji yanzu ba kana son ka gane wani abu ne ko kai ka sa abin duka? In dai ka san duka ne, gaya mini yaushe na sani, ba ni date.
A'a, ban sani ba, ina gina magana.
To ka ta magana, in ba ka sani ba ka bar magana with overconfidence, ka kwanta da hankali ka gani yanda ka tuman nan kaman ka san ka fahimci too much. Yanzu ranar da na sani ba ka sani ba, shi yasa kana magana kwanta da hankalinka, ka cika maganan ka ɗaya bayan ɗaya, kaka zo with too big headed na taking ka on. Go ahead.
Ai Idan yawwa, abin da ke so ina supporting maganan ka ne, akwai abin da ka zo da shi wanda ke gaskiya ne, sannan akwai abin da ke so ka taimaki mutane da shi a kansu. Abu na farko, yawwa, abu na farko, tunda kaga su akwai abubuwan da waɗansu suke da bai dace ba da sunan malam, kai kayi zama lafiya da malam har ya zo ya bar duniya. To akwai nauyi da ke a kanka da idan kaga an yi wani abun da zai cutar da abin da ya yi, so kana iya ka hana. Za ka samu lada idan ka wannan shine aikin da kai ka ɗora maka ne. Duk abin da kake ganin ba daidai ba ne, kana fitowa ne a yi a duniya ka sanar, ka ce ana yin abin da ke ba daidai ba, a gyara. So wa'annan mutanen idan ka san su, ka fallasa su.
Dan ban san shi ba, ban san shi ba. Shi yasa na zo na doki awa ɗaya nake ce mai shin ya fito. Sako ne bai shi ya laɓe ya rubuta da sunan malam, ya ce ana turo wa Kibla FM da kuma Fuad Umar. Shi na ce gashi na zo su fito, shi mu yi maganan nan. Shi aka kasa fitowa awa ɗaya.
Malam Fuad, na gane abin da kake nufi, amma kamar ba gane ni me nake nufi ba.
Okay. Na'am.
Abin da nake magana a nan shine yanzu mu muna daga cikin waɗanda muke sauraron karatun shi Malam Idris. Akwai waɗansu ire-iren mu da yawa.
Na'am.
Waɗansu suna neman kuɗi da Malam Idris tun yana duniya, ya gaya maka haka.
Ya gaya mini.
Ya gaya maka
bai kuma bai so. Bai ba da izini a yi wannan ba.
To kuma ba yawwa, kuma ya bar duniya bai fi da kwana 2 ba.
Aka buɗe wannan
abin. Ko ƙasa da sati ɗaya aka zo kuma aka yi wani abun da yake ba daidai ba. So kaga kenan akwai abubuwan da suka faru inda ba daidai ba da yawa. So amma kai at least ka san ɗaya da ya faru. Ka san ɗaya. So ɗayan muke so ka taimaka ka fallasa mana shi. Idan channel ɗin ne ma mu san kowane channel, kuma mu je mu yi ta faman reporting wannan channel ɗin har a rufe ta.
Domin kaga ba duba akwai danwa Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Na'am.
Wato wani da ya ce wai an wani cikin ɗayan da ya ga wannan sako da ya ja hankali na kai. She na tambaye shi. Na ce shin wannan abin nan da ake yi cikin matan dakta sun san da su suke yi? She ce ba su ba ne. Na ce ayan shi ke yi wo ba su ba ne. She na ce tsakani da Allah, kaga wanga mutane da ka fi da su cikin nan su ne kidayayyu wanda zan yi ma wasu sassauci fawo su kenan. Ka fahimta ko? Matan shi da ayan shi su ne zan yi wani sassauci, amma ka tashi ba ka ciki, domin su ma ba su yi, sun san ba abin da ya dame su kenan ba, su sun rashi mahaifi kuma da miji suna kewan shi, ba su za shi kwana 2 su je suna wannan abin da. To inda su ne shan ce na yi wani hakan ga, amma aka ce ba su ba ne. To yanzu wane ne ya je ɓoye wannan abin mai shi ya fito? Kuma wannan abin kuma abin yana da bahushi, domin aka ce maka bayan kwana 2 da ya rasu duniya ba kare ma kuka ba, ana cikin jin zafi, wani shankalin shi ya tafi wurin nan fawo. Kaga abin ban mamaki. Shi batun kuɗi. Haba. Ai wannan ba, amma yanda suka yi saƙon kuma sai suka ɓoye abin no. Su me shi ya ɓoye yana suna pretend kamar something different. Yanzu gashi ne mutum ka zo ka kare kanka, me yasa ka doki sunan malamin kake karɓan kuɗi? Shine maganin kawai. Wa ya saka? Shi ya saka.
Eh to yanzu su waɗanda suka buɗe channel ɗin can da suke magana a kai, jiya na karanta labaransu.
Na'am.
Ya kamata su shigo yanzu.
Exactly.
Sun bibiye ka, ka ƙi ka ba su dama kai magana da su. Sun faɗi haka nan.
To ka gani yanzu na fito.
ya kamata Su ka fito kai.
Shine.
Ka gane? Wanda suka ce sun yi ka baka amsa baka yi responding ba. Ina zaune ne ma har
ba gaskiya ba ne.
Ka cutar da
Malam Ibrahim, ba gaskiya ba ne wannan maganar da suka faɗa, domin duk wanda ya tura mini wannan sako ina ta man shi, ka san wanda ya rubuta shi ya ce ya gani ne. Isa su ba gaskiya ba ne wannan magana me shi ya ce wai ya kira ni. A ba gaskiya ba ne. To in dai haka gaskiya ne, gashi ne yanzu na awa ɗaya ya wuce. Don Allah malam, in ka kuma kaya ka zama wani huda huda ne, to maka je wurin da ka kamo mini su.
Ni kan ba zan iya zuwa in kamo maka su saboda abin da ke ni ba bai shafe ne ba, ka gane ko? Kawai dai jiya na karanta labarin sun neme ka ba ka ba su haɗin kai ba. Sai na to gaskiya in dai haka ne ka cutar da mutanen nan. Ni ban da wani alaƙa da su. To ka gane ko? Kawai ni justice ne.
To yanzu ga mu nan kai tsaye, ke sa na dazu na gama wancan danwan ban so a yi wani magana kasa. Ina so a yi shi sama a bisa kan adalci.
Bari in sauka kasu ce sun kira ka ba su same ka ba.
Ai wannan la ilaha illallah. Ya salam. Ai kuna ji ko? Kuna ji. Ba gaske cikin shani. Mutum kuma za ka yi abu duka ka ta yin shi akan gaskiya. Akan gaskiya kaka yi wani haka haka. Gashi nan Wanda ka ce kana nema na ba ka same ni ba ko ban ba ku attention. Shi zamana jiya na fito minti 30 na buɗe waya na ce kai mai wannan saƙon ka fito ka zo ka amsa tambayoyi. Ba ka fito ba. Yau kuma na zo awa 1 ya wuce da minti 5 ke ga. Ba ka fito ba, ba ku fito ba. Yanzu za ka ɓoye ka doki sunan bawan Allah marigaye Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mai lakabi Dr. Tauhidi. Kuna ta karɓan kuɗi, kuna ta wani business da kasuwanci da shi, amma me aka zo ku justify abin da sa kuke yin haka, shi ku kasa. Da bakin shi ya ce mini suna yin wannan abin na shi bai san wanda ke yi ba, ma suna ɓoye su doki sunan shi suna yi wannan abin bai so, ko bai so. To gashi nan she bar duniya wato April 3rd, kwana 3 na watan April na last year. Kwana na 5 she mutum ka je ka buɗe wannan kana karɓan kuɗi da sunan Dr. Idris. Yanzu explanation za ka yi me ya kawo haka, shi abin da ya ce bai so lokacin nan kwana 2 bayan ya rasu, kai inda hankalin ka ya tafi kenan. Eh, kai ka kare ma jin zafin kenan ko dai menene, sai kana neman quick yanda hankalin mutane ke kan wannan abin, kai kana neman anya ne na ci. Yasa sai ka je ka kwaso ababen da yake ba naka ba ne, baka da right, sai ka zo ka zuba kana ajiye kuɗi kana karɓa. Aba, ya kuke yin haka nan ne? Wannan yaudara ne. Wannan yaudara ne. Sai ka doki sunan shi kuma ka rubuta sunan shi, sai ka rubuta sunan makarantar shi. Wai ka kana rubuta sako ga Qibla FM da kuma Fuad Umar. Ta gashi ka ce wai attention na kake nema. Gashi nan na ba da attention na awa 1, sai ka fito kai wanda kai wannan sako. Maybe mu ne ba mu fahimci wani abu ba. Sai ka zo ka yi amsa tambayoyin ka fahimtar da mu. Sai mu gane kamar oh maybe ba mu san kaza ba mu fahimci ba. Amma gashi nan gashi nan gashi nan. Amma in ba ka fito ka yi wannan abin ba, to zalunci ne kake yi da sunan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Cin amana ne. Kai kwana 2 mutum na wucewa lahira kana kafa business da sunan shi. Kana karɓan kuɗi. Da kuma abin da yake ba naka ba ne, baka da wani shi bai baka ma dama ka yi wannan abin ba. Kuma ya ce bai so. Menene justification, menene abin da zaka kare kanka da shi yanzu nan yin wannan abin? Akwai wasu kuma da dama kuma su ma suna yi wannan ababen nan. Suna nan muna haka haka muna duduba. Muna duduba. Ba daidai ba ne. Matan shi da ya bar su ba su san kamar kuna yi hakan gaba. Ba su sani ba abin da kuke yin ga wannan business da kuka kafa da sunan shi ba su sani ba. Abin da kuke karɓar da sunan shi ba su sani ba. Ai ba daidai ba ne, yaudara ne. Yaudara ne ka doki sunan shi ka dibiya, ka kawo sunan makarantar shi kuma ka dibiya, kana cewa kana kiran attention. Hey! To she gashi na ba da attention nan, ka zo ka amsa tambayoyi ka kare kanka yin hakan ga kuma me shin ka ɓoye. Ka ɓoye. Yanzu kaga abin nan wato da sunan shi mai shin ya decide kamar zai yi wannan cuku-cukun da ba batun wani legacy ba ne, karya ne. Wani abu ne da yake cuku-cuku ne. 419 ne. Da sunan marigayi bai dace ba, ba daidai ba ne. Kuma abin da ka doki kana yi da shi kuma ba naka ba ne. All across wrong moves zalla ne, wrong moves, wrong moves. Mun kara kusan minti 5, 6 mu aje wannan magana nan. Amma mai sauraro, kai alkali ne, ke alkali ce, kun ji abin da yake ya wakana. Kun ga waɗanda suka yi wannan saƙon sun kasa su kira su zo su kare kansu. Ko ɗaya mai shin ya ɓoye. Amma sai kuna ga kaman wannan toy game nan kun doki sunan marigayi ku ta bugawa. Kuna deceive mutane da shi. Ka aje sunan shi, ka aje sunan makarantar shi, ka hada Kana gan kaman wannan nan ka doki ka deceive mutane da shi, ka samani kaman wasu, "Oh wow, me yasa, me yasa, me yasa?" A'a, ba ka ba ne. Yanzu waɗanda suka ga wannan saƙon da kake son ka deceive, kaga yanzu ga sun farfado, sun gan kaman gashi nan an buɗe waya, ka kasi ka zo ka kare kanka. Me yasa kake yin haka da sunan marigayi? Me yasa? Ina hujjojinka? Ina hujjojinka? Kwana 2 ana sa shi kabari ka tashi kake wannan abin. Kwana 2 ana sa shi kabari ka fara kana karɓan kuɗi da sunan shi, ka mai da wato sunan shi business. Matan shi dai bari ba suke yi ba, ‘ya'yan shi ba suke yi ba. Shi ka ɓoye wani wuri da sunan shi marigayi da makarantar shi kana yi. Sunan shi nan da kake yi da shi na shi ya ce maka ka yi wannan abin. Yana rai ya ce bai so wannan abin nan. Ya gaya mini wai kuna yi wannan abin nan, ana gwada mishi so da yawa, yana so ma duban gwada mishi wake bayan wannan abin. Shi yana barin duniya kuma kwana 2 kuma kuka sake yin da sai kai ka ji ka ɓoye ka sake yin the same thing kana yi. Kwana 2 fa bayan wannan abin. Kaga ba ku son gaskiya, ba ku son gaskiya. Gashi nan mu da alhamdulillah da yake komai muna yin shi a bayyane ne on Qibla FM. Kaga mun zo mun yi shi a fili. Akwai wani na nan suka zo da wannan sako sai su ce wai da Allah kaza ka, na ce musu kamar waye wannan sako, ba su san sunan mai shi ba. Isa mai shi bai buɗe bakin shi ba, wane ne mai shi? Amma kuna dokan sunan, kuna touch sunan marigayi da shi, waye wannan saƙon? Akwai wani guda da na tambaye shi, shin matan malam yi ta yi? Wai a'a. Matan shi cike su? Wai a'a. Ƴaƴan shi ne? Wai a'a. Wai wani yara ne. Na ce to kawo mini yaran nan su zo su amsa tambayoyi. Ka kawo wannan yaran su zo su amsa tambayoyin nan. Arwa yau shiru. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Fuad, na dawo karo na biyu ne, ya haƙuri.
Ba laifi.
Ibrahim ne, yawwa, na ƙara bibiyar rubutun nan ne. Wanda ya rubutun sunan shi Ɗayyibu Hassan. To ya kamata Malam Ɗayyibu Hassan ka kira kanka darakta na makarantar masallacin Malam Idris Abdulaziz na media. To ga lokaci yayi, ka fito sai ka tashi abin da kake tuhumar Fuad da shi. Mutane da yawa.
Gaskiya ne.
Abu na farko kenan. Abu na biyu shine ku masallacin Idris Abdulaziz idan kuna saurara shine Ɗayib Hassan idan cikin ku yake a matsayin darakta naku, to an gayyace shi bai zo ba. Wanda ke saurara yanzu a waya ya gaya mashi ya zo.
Brilliant.
In kuma ba a same shi ba cikin ku ya zo ya shigo ya yi magana a madadin Ɗayib Hassan, amma ya zamto cewa an san shi a wannan masallacin na Malam Idris Abdulaziz.
Beautiful, beautiful, beautiful. Danwa he danwa kai in ka ci gaba kana adalci hakan ga ka je Firdaus insha Allah, ka shiga aljanna Firdaus insha Allah.
Da yawun
Magana da kai da adalci kenan.
Yawwa, eh, to sunan shi Ɗayibu Hassan. Shine ya ce shi ya director media na masjidin Dr.
Su turo shi zo.
Idris Abdulaziz. To su kira shi a waya, kila bai online, kila mu mai adalci, kila baya ba, to su kira shi. Idan ba su kira shi ba, ba a same shi ba, to wani ya zo ya shigo a madadin su, amma ya zamto cewa ka waye shi. A masallacin an san cewa yana cikin management na wannan masallacin.
Gaskiya ne.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Very good. Amin, amin, amin. Kun ga magana hikima ko magana na hankali. Magana na hankali kenan wannan ba za a yi ba. Jiya an zo baya yi ba. Yau ma da na yi magana ba yi ba. Da wannan mai kiran ka yi magana ma ba zai yi ba. Amma na gama kuma ta ƙasashe mai shi ka zo kana haka haka haka. Domin in aka yi abin nan a bayyane hakan ga, inda za ka yi karya ne, akwai wanda suka san marigayin kuma da suka san wannan magana, ka gan su kuma za su kira su shigo da abin da suka sani game da shi ciki. Shi yasa ne wasu suke so magana nan ta kasa, ba su son shi ta sama. To ni kuma ina son shi ne ta saman nan, duniya a saulara a yi alkalanci. Ban son shi wani na kasa, domin ni da gaskiya view na ya nuna mini abin nan yaudara ne, 419 ne da suna marigayi. Period. Abin da ya nuna mini kenan. In kuma kai da kai bayan wannan abin kana da wani wato hujjoji da zai gamsar da mu, kila ba mu fahimci abin daidai ba, sai ka zo da shi. Amma kaga in ka ɓoye sai ka ce dai sako ne kuke yadawa, a'a, ba ka za yi ba. Za ka kare abin nan ne da hujja da dalilai Kwakwaran dalili. Masu sauraro on Cable FM suna da very intelligent, suna da ilimi sosai, suna da zurfin fahimta abu. Za su bubbuga abin nan cikin kwakwalwansu su gano bakin zarin. In yaudara ne sun gane, in kana da kan gaske kuma yin haka da sunan marigayin kuma sun gane. Sun gane, ya fito karara. Shi yasa ne na zo da abin nan na ce kun ce kuna neman attention na, ba ku samu ba. Gashi na bayyana, ina magana yanzu nan awa 1 ya wuce, awa 1 yanzu nan da minti 15 da nike magana yanzu nan, na ce a zo wanda suka tura sako suke nema attention ga Fuad Umar da Cable FM, ga munan. Yanzu ka gan duk wanda ka saurara wannan, ka san ka fahimci inda gaske yake yanzu. Ka fahimci inda gaske yake yanzu. Ka fahimci abin da ake yi. Ka fahimci kuma an kasa kare abin nan da hujja. Ka gani yanda ake so abu kenan. Komai ka yi shi wato ka direct, ka yi haka haka, yi shi direct. Ka gan kana yin shi direct nan, abin gaskiya ta bayyana cikin abin nan. Ba wani abu ba ne, za ka amsa tambayoyi ka kare abin. Ba sako kawai ba no. A ka labe ka ka yi ka sako da sunan marigayi. Ka fito ka zo ka kare wannan abin da kake da sunan shi, ka ɓoye. Ya salam. Shi ka ɓoye. Kenan ba gaskiya cikin abin nan. Isa duk wanda ke sauraro yanzu non Cable FM, mai shi ya san kaman babu gaskiya ciki. Ga kira, kila kira na ƙarshe ke ga da za mu doko. Salamu alaikum. Shi ya gudu. Ya gudu. Eh, kila da shi ne zai zama kira na ƙarshe. Bayan shi mu dai an ci ana nema attention mun zo. Ba farko ke ba, jiya na zo na ce a zo a yi kiran nan. An kasa. Akwai sakonnin da na ba wanda suka zo da wannan saƙon nan da na ce su nemo wanda ya yi wannan saƙon ya fito ya zo ya amsa wasu tambayoyi domin ya gaskata wannan saƙon nan. Me shi ya ki fitowa. Tun wato sati ke ga suke ta turo wannan saƙon kan WhatsApp in Cable FM. Wanda suke turo kuma sun ce ba su san wake wai rubuta abin ba, amma sun ga an yi shi da sunan marigayi Dr. Idris da kuma sunan makarantar shi. Abin da suka faɗa kenan. Salamu alaikum. Wai connecting. Dan wa ka gyara wayanka sosai, namba ne na Nigeria. Gyara wayanka domin za mu kulle wayanke da namban. Isa ka gyara shi da kyau za mu ji da kai. Eh, gyara namban nan ka sake kira, domin kamar da na faɗa kila kai ni kira na ƙarshe. Bayan wannan kira shi kenan mun kulle phone lines, mun ce alhamdulillah mun zo mun ba da wannan attention nan. Ba mu ji wato wanda ya zo kare wannan abin da ake yi da sunan marigayi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz ba. Ba mu ji wannan abin ba. Abin yana da very strange, yana da very strange. Wato 2 days. Salamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Ya sunanka, daga na ke kira?
Eh, Abdurrahman ne ya sake dawa daga Bauchi. A hakikanin gaskiya wannan mutane sun cutar da mu. Salamu alaikum.
Muna jin ka Malam Abdurrahman daga Bauchi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa. Malam Fuad Umar.
Na'am, Malam Abdurrahman.
Wayannan mutane da dukkan alamu ya nuna sun ji wanda ya yi duk ya ji, ya ƙi ya fito ne kawai. Ya cutar da mu, ya cutar da kai, ya cutar da duk wani ma'abocin abin da Malam Idris Abdulaziz. Maganan gaskiyar kenan. Da ya fito, sun fito awa nawa tun jiya kake yi har zuwa yau. Suna ta yi kuma da wayannan mutane da suka ɗan fito, akwai wanda sun sani su fito ƙara ne kawai ba su fito ba. Yadda ka faɗa, kowa yana da hankali, ya san mene, ba alƙalai ba ne mu, amma mun san abin da ya kamata. To sun cutar da mu, amma Allah mu ya isar mana da su kawai. Gaskiyar kenan. Kuma Allah kuma ya kare da Allah tona asirin su, su sake wani abu, kai ka tsaya akan abin da kai a gaskiyanka shine yake muke kai maganan gaskiyar kenan. Amma Sun cutar da mu ko wannan wasuwasi da ake ta wayewawa da sauransu. Allah ba zai ba su nasara kan abin da suke yi ba. Kuma wallahi sun sani yanzu aka suna ji, suna jin program komai.
It's too bad.
Kuma su dinga binka a ƙasa. Dan Allah, Malam Fuad Umar, kar ka kuskura.
A ba yin wani abu kasa.
Magana da su ba.
Ba yin wani abu kasa. Za a yi shi ne nan bainin jama'a, duniya, al'umma su saurara, su masu shiga ciki.
Na bainan jama'a.
Haka
daman ka saba haka muka ɗoru a kai yau.
Haka nan za yi.
Yawwa, gaskiyar kenan.
Mun gode maka, Malam.
Allah daɗa tona musu asiri, gaskiyar kenan. Allah kare iyalansa, Allah ji kansa ya ramshe shi.
Amin ya Allah. Mun gan bawan Allah yana ma marigayi addu'a. Yabin da ake yi da sunan shi kuma ba shi tare da wannan. Ka gani, ran shi ya bata. Abin yaudara ne, yaudara ne, bai kamata ba. Jiya yau an ce kai da kuke wannan sako da sunan shi fa, kuka ce kuna nema attention Kibla FM, kuka ba wasu mutane wani impression. Gashi nan na fito, ku zo ku kare wannan abin nan, kun kasa. Ya salam, kun kasa. Sai sa yanzu waɗanda suke sauraro, kamar da na gaya muku, ba wawaye ba ne fa, wato masu zurfin tunani ne. Ka tsammanin mutum yana saurari kawai haka na a kaka rena shi, suna da zurfin tunani. Ta kaka mutum za ku wani magana da sunan Dr. Idris Abdulaziz da wani abin da kuka ce kuna neman attention Kibla FM da Fuad Umar, ya zo kuma ya ce kuma ku zo ku kare kanku. Jiya yau ku kasa fitowa, amma shi ku labe me shi ka labe ka ce wai sako kai wa kake rubuto saƙon nan, wai ka fito ka zo ka amsa tambayoyin ka kare kanka, mishin shi ka ɓoye. Hakan cin amana marigayi kenan da sunan shi. Bai dace ba, bai kamata ba. Na muku kuma adalci, kai wanda kake yin abin, na ce kila ni ne ban fahimci abin ba, ka zo kuma cikin tambayoyin nan ka fahimtar da ni, ka fahimtar da mu. Amma shi ka ɓoye domin ba ka iya ka amsa tambayan, ba ka kare kanka. Shi ka ɓoye, ba ka iya wani na za ka bi ka kare kanka kan wannan abin. Shi sa shi yan kamar easiest way shine ka ɓoye ka dai ka huta. Amma wannan kuma wani easy way ne. Amma Ubangiji Allah azza wa jal kai ya san inda kake ka ɓoye, kuma abin da kake yi da sunan marigayin gaba daidai ba ne. Waɗanda yake ma suna nan na jini da shi, wato wanda yake closest people kamar matan shi da 'ya'yan shi, su ba su doki lokaci su yi wannan abin ba. Sai kai ka doki sunan shi ka je kana yi. Inda aka ake yi kuma haka abin ya yi dace a yi ne, da su za ka gan sun ɓoye suna yin wannan abin nan. Amma shi kai ka je kana yi wannan abin nan, kuna wannan abin ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Domin tun da mutum kada kanka ka kasa ka defend abin nan fa, that means ka san kama abin nan ba shi kan hanya. Ka kasa kai ka defend abin kenan, ba shi daidai, ba shi kan hanya. Inda yana nan daidai kan hanya ne, da mutum definitely ka fito kan wanda kake wannan saƙon ka kare kanka, ka fito. Shi yasa kan haka mun kulle phone lines nan. Kuma don inda wato kake saurara, ka process abin da kyau. Duk wanda ya ce ya ya ce ya rubuta wani sako, to ka gan kaban saƙon da machine bai da gaskiya, kuma ba gaskiya yake tafiya da shi ba. In ba ka da machine ya zo ya kare. Amma abin takaici shine da sunan marigayi Dr. Idris ake wannan baban duka. Shi ne ke da ban takaici na shi ke da ban takaici nan. Wani na nan shi ya saba yin wannan abin nisa, abin nan bai shige mishi duhu, domin shi kullum na irin wannan yaudarar na is nothing. Amma wani da gaskiya abin ya ban mamaki, kamar an ce kwana 2 mutum ya bar duniya, wato wata na April kwana na 3, kwana na 5, mutum ka je ka kafa business da sunan marigayin kana karɓan kuɗi. Haba, wani irin wannan ke ga iyalin shi ma ba su kare ma awayen da suke yi na rashin shi ba, masoyan shi ba su kare ma abin ba, amma kai ka samu idea ka je ka kafa business da sunan marigayin, ka kwaso abin da yake ba naka ba, kana karɓan kuɗi. Subhanallah. Ka samu kuma taurin kai ka ce ka yi sako, amma a ce ka zo ka amsa tambayoyi don ka fahimtar da al'umma abin da kila ni da su ba mu fahimci ba, she ka ɓoye. Kana yan kaman wannan saƙon nan da sunan shi Ko sunan makarantar shi, wasu su turo kan WhatsApp nan Kibla, kana gan kamar shi kenan kaya ka ɓoye. Ai na ba fito ka zo ka amsa tambayoyin da za a yi maka, ka kare kanka da dalilai wanda yake zai gamsar da al'umma masu sauraro. Kamar da nake fada, suna da hankali. Amma yanzu ga sun gan ka ɓoye, ka ki fitowa ka zo ka kare kanka. Me yasa kake karɓan kuɗi bayan kwana 2 an bisa baban ka doki sunan shi kana wannan business da shi? Me yasa? Da sauran tambayoyin da yake ban yi ba ma suna nan, suna nan, suna nan, suna jira. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Baka kuma ka ɓoye kai ka baka da excuse da wani abin da za ka kare kanka kan wannan abin nan. Kai mai yin wannan, baka da wani abin da za ka kare kanka da shi. Baka da wani kuma dattijon da za ka turo shi ya zo ya kare wannan abin. Shi yasa ka ɓoye da wannan abin nan, domin ba wani da zai justify wannan abin. Amma ka ce wai za ka zauna ka rubuta wani abu sako, ana nema attention mutum, sai ga mishin ya zo yana magana awa 1.5, aka ce to ku kuma ku zo ku kare abin nan, za muku tambayoyi ku kare abin, shi kuka kasa, shi kuka kasa. Dr. Idris, Allah jikan shi, Allah mishi rahma. Wato shi Dr. Idris yana da wato straightforward mutum ne da yake da bakin shi ya gaya mini ana mishi irin wannan abin da sunan shi a doki hoton shi da wato komin shi a buɗe wani abu ana karɓin kuɗi. Ya faɗi me ce bai so. Akwai ran da ya kira ne ce yana so ya gane su wa ke bayan wannan abin nan. Ni ƙoƙarin gano mishi, nake ce mishi doctor suna ɓoye wani suke kaza kaza, amma dai a da sannu an gano wasu da suke baya abin nan. Yace gaskiya je ina tambayin yaran da ke zuwa wurin shi da ke kusa da shi, sai su ce ba su ba ne, ba suke yi ba. Amma ya ce bai son wannan abin nan, tunan shi a doki a hada wana karɓan kuɗi. Dakta ya ce bai sa wani yin haka ba, kuma bai so shi. Ana yau ya rasu kwana 2, mutum ka je ka kafa wani business da sunan shi kana karɓan kuɗi, kana zuba abin da yake ba naka ba ne. Shi ka doki sunan shi kuma ka hada wai kana aika sako wa Kibla FM da kuma Fuad Umar, kana nema attention. Ga shi Fuad Umar da Kibla FM mun zo aka ce ku zo ku yi magana, in su kila ba mu fahimci wani abu ba, she ku fahimtar da mu abin. She mishin ka ɓoye, ka ɓoye, baka ka zo ka kare kanka. Kenan ka yarda abin da kake yi da sunan shi nan bai dace ba, ka yarda kuma yaudara ne. To ya kamata ku bar wannan abin nan, ku bari. Inda akwai wasu mutane da suka cance su su yi wannan abin nan da sunan shi, dama ‘ya'yan shi da matan shi su za su yi wani abu haka nan. Amma wani ka je ka laɓe da sunan wannan wato marigayi kana yin haka nan, ba daidai ba ne. Kuma ba ka defend, ba ka kare kanka kan yin haka, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba kan da ka defend wannan abin nan. Akwai wani malamin da ya kira kan wannan da na mishi wannan 2 days, kwana 2 bayan ya rasu aka yi wannan, shi salati ya ba shi mamaki, ya mamaki, ya ce wow, ina domin ina ga kaman wow, a ce 2 days bai kamata ba. Amin, ji wani ya rubuta wa Allah jikan Dr. Idris Abdulaziz, amin ya Allah. Mun aje wannan tattaunawa nan, kuma don lokacin da wani abu haka ya taso duka muna so ana yin shi ne hakan ga kai tsaye, duniya na ji, kowa na ji, kowa ya shaida, kowa ya buɗe kunnen shi. Kai da za ka kare wannan abin da kake yi da sunan wannan marigayin ga ka zo ka yi magana ka kare. Simple. Abin da yake ba naka ba, ka doko sunan marigayi kuma ka hada kana karɓan kuɗi wurin mutane. On what basis? On what basis? Shi sa gashi nan na zo, kun ce ana neman mu, ana akwai za zo a yi, gashi nan na zo tuni yanzu ga masu sauraro kuna alkarai awa 1 da kusa minti 30 da na fito, ba wani sunsun da ya zo kare wannan abin nan. Amma kun ta ba mutane sako wai ana nema na Kibla FM, ana menene menene, gashi nan fa kun samu awa 1 da minti 30 ku zo ku kare wannan abin nan, kun kasa.
Kun kasa. Yasa abin da kuke yin da sunan shi nan ba daidai ba ne, ku daina. She ku duki sunan kuma ku zo ku aja, ku rubuta wani sako za ku yi menene, duka ba daidai ba ne, yaudara ne, 419 ne. Kuna make abin nan ma mutum kun tuntubi, kai tuntubi na farko, ka je ka kare na biyu, kuma ka doki sunan shi kuma kana aika sako. Kai yanzu nan ce ka zo ka kare abin da kake yi na, sai ka doki sunan baban ka mika, baban kuma ba shi na ya rasu kenan, da sunan shi kawai za ka yi komi kenan, sai ka je ka labe. Ba adalci ba ne. Shi bai sa ka yi wannan abin ba, sai ka je ka yi. To yanzu zo ka nuna abin da kake da shi na dalilai da za ka kare kanka, shi ka ɓoye, kuka ɓoye, amma da sunan shi kuka yi wannan abin. To mun ba ku attention, mun zo kuma alkalai masu sauraro, kun gani ku ne alkalan. Ya kasa ya zo kare kanshi, kuma kun gan inda gaskiya yake. Dr. Idris da kuma marigaye da musulmai da suka bar duniya, Ubangiji ya yi ma dukansu rahma. Sannan kuma abin da ya ce bai so shi, kai ka ce kana kaunan shi, ka doki ka je kana yi wannan abin nan, bai baka wannan abin ba. 2 days after an bisa shi, mutum ya kamata ya zama ka abin kunya. In ka kuma har wa yau fa, maybe ba mu fahimci abin ba, amma ka gani wannan duka ina fada ne saboda adalci. Shi yasa na doki awa 1 da minti 30 domin kai mai yin haka ka zo ka fahimtar da mu, shi ka kasa. Komai ya bayyana karara. Suna na Fuadu Umar. Ba da jimawa mun dawo mu ci gaba da sauran presentation mu. Until then, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.